Wannan shi ma ba laifi ba ne ga su mahukunta da Allah har ya kai ni na shiga hannunsu. Ban ji haushinsu ba, kuma ba wanda zan ƙullata, saboda akwai abin da kake yi mai bi kai baka san kuskure kake aikatawa ba. Akwai kuma ibtila'in da Allah sai iya jarabtar ka da shi, wannan abin dan ka kiyaye abin da kake yi ka daina, ba shi da kyau.
Kar yanzu kenan bayan wannan abu da ya faru ka kiyaye, ba za ka ƙara aikata makamancin abin da aka kama ka da shi ba?
Eh, insha Allahu. Ba zan canja concept. Concept ɗin da nake wannan da ya jawo an mun gargaɗi, an mun faɗa. To, da farko sunana Abubakar Usman, ana min inkiya Kilina.
A Kannywood.
A Kannywood.
To gashi ka gamu da wani ibtila'i ko kuma tsautsayi, ka yi laifi, hukuma ta kai ka kotu, kuma gashi har aka yi hukunci, gashi yanzu ka fito. Za mu so mu ji takaitaccen bayani game da yadda aka yi ka tsinci kanka a wannan gida na Freedom bayan wannan hukunci na kotu.
Eh to, alhamdulillahi rabbil alamin, babu abin da zan cewa Allah sai dai godiya. Shi dama duk cikakken mumini ai an san shi da rungumar ƙaddara. Yawwa, kuma duk ɗan adam da ka sani a ce kana zaune sakitan Allah bai jarabce ka ba, kai da kanka ka kuka da kanka, ka ji tsoron Allah. Kuma na gode wa Allah da wannan jarabta da Allah ya jarabce ni da ita. Na yi imani, na tabbatar kuma ba dan Allah baya so na ba ne ya jarabce ni da wannan ƙaddara har ta kai ni ga yau ga ni ne a cikin gidan yari. Tunda before ni, duk wanda ya makaranta ya san duk tarihi, annabin Allah ma ya tsinci kansa a cikin wannan waje. To bare ni kai aka zo kan zaka ga wasu ma da suke mulkanmu mun taso tun muna ƙanana, zaka je yau an ce wani an taɓa kulle shi, yau gashi shi yake riƙe da madafan iko, wane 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 wane. To kaga nan ma wata nasara ce. To babu abin da zan ce wa Allah sai dai godiya ga wannan kaddara da Allah ya ɗora mun, kuma na gode, Allah ya ƙara wa annabi daraja.
Kafin mu je ga yadda aka yi misali ka fito ko kuma yadda aka yi ka biya, a iya cewa dama hukuncin biyu ne, ko ka zauna gidan yari shekara 1 ko ka biya tara. Kafin mu zo ga yadda aka yi ka biya, za mu so mu ji ya ka tsinci kanka a wannan gida na yari kafin ka kai ga fitowa zuwa yanzu.
Eh to, na farko dai abin da zan yi magana a kai. Yau Kannywood ta nuna min cewa ni ba ɗanta ba ne, kuma sun bani mamaki, amma ba wani abu ba ne, rayuwa ce. Tun da aka kai ni har na kwana a wajen civil defense kwana na 3 hanyar Kwankwasiya. Ina ganin in ban da waɗanda nake tare da su na jikina, ɗan uwana su ne suka je. An yi postin an kama ni, amma wallahi babu wani ɗan fim ko kuma a ce yau gashi wanda aka sani muke sabga comedy da su, yau gashi nan sun biyo bayana, an zo an shiga an fita an sanya za a yi. To, ana nan har Allah ya sa aka zo aka yanke, aka zo aka kai ni gaban alkali. Allah ya kaddara cewa sai na je wannan gida. To, a can dai zan iya tuna wayanda suka zo gona, kuma babu abin da zan ci musu sai dai in ci Allah ya saka da alkhairi. Ya nasu Sani ta zo, ita ma jaruman mu ne a masana'antar Kano, sai ɗan auta. Shi ma ya zo, sai Yusufa wanda muke comedy da shi sun zo mun visiting nan kurkuku. Amma akwai wa'anda before in san su Yusufa a cikin Kannywood mun yi gwagwarmaya da su, mun ba da gudunmawa sosai shekara da shekaru. An sha fama, kai ka je ma ka yi aikin shooting ma wani ma wallahi ba zai ɗauki ₦5 ya baka ba. Abincin da zai baka ma wani yana ƙyashi, kuma haka za mu saki jiki mu masa aiki ya tafi, wani ko godiya in an tashi zagin kama da shi za a haɗa a zage ka. To kaga kuwa ni gaba ɗaya wannan masana'anta gaba ɗaya sai yanzu ma na gane cewa kawai dai Allah ya sauwaƙe.
Ma'ana cece kuce ko kuma maganar da aka sha jifa muku a baya cewar ba ku da wata haɗin kai ko kuma wata haɗaka na cewar idan wani yana cikin wani yanayi a ku haɗu duka 'yan Kannywood a fito da shi daga cikin mawuyacin halin da yake ciki, kenan haka ne?
Eh to, ai ka san abin nasu 'yan Kannywood.
Abin nasu ko naku?
Eh, abin namu kai zan ce. Ta. Yawanci in baka da shi fa yanzu ba za su yi da kai ba.
Kamar ya?
Amma idan wannan kaga wannan yana hawa mota yana karkaɗa makullin mota, wancan yana karkaɗa makullin mota wancan, to sai ka ga yanzu abu ya faru da mutum sai ga. Amma in ya zama tufa baka da shi, wallahi wallahi ba sa ta'ammali da kai, ba sa mu'amala da kai.
To yanzu gashi a iya cewa an fito da kai. Ita tara aka biya ko dai wani wata dama ka samu ka zo wannan gida a yanzu?
Eh to, babu abin da zan cewa Allah sai godiya. Kaga dai yau gabanin za a yanke hukunci, har aka yanke hukunci, na zo aka ajiye ni, ana ta faɗi tashi, gaba ɗaya an rasa wanda ma zai zo ya kusance ni. Wa'anda nake tunanin ma na jikin na za su zo, gaba ɗaya kowa ya dare.
Har shi amininka?
Wane ya ce ai an tura kuɗi kaza, wannan ya danna kuɗi kaza, an haɗa kuɗi kaza, ai kaza ne a ƙasa, wane ne, duk ina ta jin su na fawala Allah, ina ta addu'a.
Yanzu kana so ka ce har waɗanda aka fi ganin ku kuna fitowa tare da su a harkar fina-finai duk ba wanda ya zo wurinka, duk aminanka?
Na rantse da Allah. Eh, da aminai na. Yau yaudara suka shigo min da ita ma.
Kamar ya?
A zuwan za a zo kotu, za a yi wane ne, ka san na je 17 ga wata, alkaliya bata samu zama ba. To sai aka samu Allah da ya taimake ni, sai aka ba da wannan date din na yau 19 ga watan nan da muke ciki. To suna ta yaudara har Allah ya taimake ni, Allah ya dube ni da idonsa na rahama, Allah ka ƙara annabi daraja. Ɗan ƙuda Kabo, Adamin Barau Maliya, kawai ga an yi posting a social media. Cikin hukunci na Ubangiji ban yi aune ba, kawai sai na ji ana kiran sunana Abubakar Usman.
A kotun?
A kotu. Duba da zan yi kawai sai na ga wannan bawan Allah da shi da tawagarsa. Kafin a ce maka wannan, an riga ma an yi an gama komai.
Sun biya maka tarar?
Sun biya min tara.
To dama kana da wata alaƙa ne da shi da yasa ya zo kama ɗauki a wannan lokaci, ko dai babu wata mu'amala ta kusa tsakaninka da shi ko a siyasance ko kuma Kannywood?
Aini wallahi gaskiya babu abin da zan ci masa. Ɗan ƙuda Kabo, hadimin Barau, babu abin da zan ci masa sai dai Allah ya saka da alkhairi. Dan ni wallahi yanzu ma ban da wanda ma zan ce ma a tafiyan nan tamu, wallahi ban da wanda ya fi shi sai dai uwata, ubana, wallahi sai Allah da ya halicce mu shine kawai zan ce sun fi shi.
Wai dama ka sa ran zai zo ya kama ɗauki?
Na rantse da Allah ban taɓa tunani ba, dan ko bizitin bai zo mun ba, ban taɓa tunani ba, ban kawo ba. Yau gaba ɗaya na sa ran za a sake mai da nima, amma cikin iko na Allah da addu'o'i da muka dinga yi muna cikin prison da azumi, muna gaya wa Allah, muna tuba zuwa gare shi, Allah kuma cikin rahamarsa, cikin ikonsa, Allah ya karɓi wannan addu'a, sai gashi na fito.
Lokacin da ka tsinci kanka a wannan hali da kaga cewar gashi yau kai ne misali a tsare, kamar suwaye da suwaye suka zo ranka da kake tunanin inda za su ji halin da kake ciki za su iya kama ɗauki, kuma ka ga saɓanin haka?
Eh to, gaskiya akwai su.
Kamar suwaye suka fara zuwa ranka?
Eh to, da farko na kawo Yusufa wanda muke comedy da shi. To, na biyu shi kuma ɗan ƙuda Kabo, hadimin Barau Maliya. Ina ta tunani ban riƙe numbers a kafa saboda sakamakon wayata tana hannun hukuma. Inda nake ma ba za a banni in kira waya ba. Sai da na kawo shi na rasa wa zan ba saƙo ma ya bashi. To amma kaga cikin iko na Ubangiji Allah sai ya turo min shi.
Su biyu kawai ka kawo a ranka cewar za su iya zuwa su kama
Eh wallahi su biyu na kawo. Sai kuma akwai wanda muke tare da su muke ɗan harka event nan Rijiyar Zaki, to su ma na kawo akan za su shiga za su fita dai, dan sun yi ƙoƙari tunda sun zo kotun ran 17 ga wata. Alkali bai samu zama ba. Suka koma akan yau za su zo. Yau 19 ga wata kenan. Ake ta je wannan an kira waya wannan da ke Allah ya sa na sa an rubuta min namban wasu. A nan ma a kotu wani bawan Allah shi ke ta kira min waya, wannan ya ce zai zo, wancan ya ce zai zo, wannan ya ce zai zo.
Wai takamaimai da me da me aka tuhume ka cewar a kotu kayi, ko kuma wace doka da wace doka aka ce ka saɓawa?
Eh to, akan bidiyo ne da na yi ina amai. Nake cewa amai nake yi kaza kaza dai something dai irin na barkwanci. To amma Wannan shi ma ba laifi ba ne ga su mahukunta da Allah har ya kai ni na shiga hannunsu. Ban ji haushinsu ba, kuma ba wanda zan ƙullata, saboda akwai abin da kake yi mai bi kai baka san kuskure kake aikatawa ba. Akwai kuma ibtila'in da Allah sai iya jarabtar ka da shi, wannan abin dan ka kiyaye abin da kake yi ka daina, ba shi da kyau.
Kar yanzu kenan bayan wannan abu da ya faru ka kiyaye ba za ka ƙara aikata makamancin abin da aka kama ka da shi ba?
Eh, insha Allahu. Ba zan canja concept. Concept ɗin da nake wannan da ya jawo an mun gargaɗi, an mun faɗa da su tun daga hukumar tace fina-finai, kai tun kan a kai ni kotu, su da kai ke kansu sun ban shawarwari da sauransu, bai kamata ba, da kuma dai jama'a da wanda ma suka dinga zuwa mun visiting, da kuma su ma ma'aikatan gidan prison ɗin wanda ake kai ni gaban su haka suna min interview, da ke suna bibiya, suna kalla, suna shan dariya su kankin kansu. Amma za ga mutum ma wani in aka kai ni gaban shi zai tsokane ni ma ya ce yau ga ka a hannu kaza kaza kaza, sai ya gama ya ce yana bibiya yana jin daɗi, amma kuma daga ƙarshe za ka ji ya ce to wane dan Allah a kiyaye, saboda shi Allah kaza, manzon Allah kaza. To kaga ko iya wannan kaga ai alhamdulillah. Tunda
Menene to saƙonka ga su abokanan aikinka da kuma shi bawan Allah da ya sa shi ne sanadiyyar fitarka daga cikin wannan hali?
Eh, to babu abin da zan cewa ɗan ƙuda Kabo, hadimin Sanata Barau Maliya, Allah ya saka masa da alkhairi. Ubangiji Allah ya taimake mu, ya taimake shi shi ma. Ubangiji Allah ya ƙara shiga lamarinsa, ya shiga lamarin mu baki ɗaya. Allah ya saka da alkhairi. Su kuma ƴan uwa wanda muke tare da su, abin da nake so, idan abu ya faru da mutum, a riƙa ƙoƙarin yanda za a yi a taimaki mutum, ba wai a je a riƙa maganganu ba, wancan ya ce wancan, wancan ya ce wancan, wannan ya ce wancan, wancan ya ce wancan. Kowa da kala abin da yake faɗa, kowa da kalmar da zaka ji ya faɗa. Ba kalma ta arziki, ba kalma ta alkhairi. Tun ina kurkuku, in an zo min visiting, sai ga wani ya ajiye min maganar da wani ya faɗa. Akwai wanda na taka wa biriki, na ce kai yanzu banda abinka, ya za ka zo wa mutum visiting yana cikin wannan yanayin, kuma ka zo ka ɗauko zancen wani, ka zo kana cewa wane ya ce kaza a kansa, kai me ka ce? Haka na gaya masa. Na ce wannan ba daidai ba ne. Da me zan ji da wannan halin da na tsinci kaina a ciki zan ji, ko kuma da ka sa ni na fito in ƙullaci wannan, in ƙullaci wancan, in ƙullaci wancan?